Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a bidiyo na biyu. Wannan shine bidiyo na biyu da zan kawo muku akan MTFE, yanda za ku yi zo ku yi depositing, ku sa kuɗi har ku fara trading a cikin wannan application. To, da farko ne mun riga da mun yi bayani akan yadda za ka yi rajista na MTFE a bidiyon baya. Idan baka gani ba, ka duba cikin description, zan ajiye link na wannan bidiyon, sai ka je ka taɓa ka kalla yadda ake buɗewa daga farko har ƙarshe. To, za mu je mu cikin MTFE mu domin mu yi depositing. To, gashi nan mun zo, kuna gani, wannan shine MTFE da muka yi buɗe wancan karon. To, gashi nan mun shiga cikin ta yanzu, sai mu jira mu buɗe. Ka tabbata ka buɗe, ka yi KYC nan ka gama kamar yadda na gaya maka. Ba wani wahala bane da shi, za ka ciccike bayanai ne kawai. To, yanzu mun riga mun shigo kamar yadda kuke gani, za mu zo kan profile, gashi nan, sai mu taɓa kan profile. Bayan mun taɓa kan profile, yan nan ka lura da nan. Kun ga nan wajen my asset, nan wallet. To, bari in tabbatar muku da cewa ya yi verify. Kun ga nan ya rubuta mana completed. Da yana pending ne, to ya rubuta mana completed. Abin da za ka yi a KYC ba wani abu bane daban, ka taɓa wannan wajen real name naka, ka sa phone number, sai ka sa email in ka daman ka yi register da email ne ma, sai ka sa ID card number ka, sai bank account number, account number ka kenan, bank account, sai ka sa bank name, sai nan kuma ka zo ka sa branch, wani na branch wani gari ne bankin ka, sai ka sa. Shi kenan, za su yi gama pending nasu, su yi ma review nashi, sai su sake ma zai yi completed kamar haka. To, yanzu abin da za mu yi, yana nan my asset, kun ga zero balance. To, abin da za ka yi, za ka zo kan wallet. Wallet nan wajen, idan har baka yi verify ba, in ka taɓa wallet ma zai kai ka inda za ka je ka yi KYC nan ne. To, yanzu kun ga mun zo kan wallet, abin da za mu yi, kuna ganin zero balance namu zai kai mu zero. To, wajen recharge, wannan recharge shi za mu taɓa domin mu je mu sa kuɗin da za mu sa. To, gashi nan yanzu za su ba mu wallet address, ga wallet address nan sun ba mu, ga wajen alaman ƙaramin wannan alaman copy nan, za mu yi copy. Amma abin da mutum zai kula da shi, kar ya je ya mistake, TRC20 ne. Ƙarƙashin network na Tron kenan. Kar mutum ya je ya tura wani BEP20 ko ERC20, a'a, TRC20, in ba haka ba za ka yi mistake. Ka je ka tura kuma kuɗin ka ya ƙi shigowa. To, mu za mu taɓa kan wannan alaman copy, sai mu yi copy. Mun riga mun yi copy successful. Yanzu za mu fita mu koma cikin Binance mu kamar yadda kuke gani. Za mu je cikin Binance, yawwa, ga Binance, za mu je mu tura. To, tunda mu muna nuna muku ne, bari mu nuna muku yadda za ku tura kuɗin ma daga Binance. To, yanzu mun shigo cikin Binance mu kamar haka. Bari mu jira ya buɗe. Yawwa, yanzu ga shi nan mun shigo cikin wannan namu Binance mu, abin da za mu yi. To, mun riga da mun sa kuɗaɗen mu a ciki. To, za mu zo kan wallet, wannan wajen da kuke gani. Bayan mun zo wallet, to kuɗin mu yana kan spot wallet ne. Kun lura nan spot wallet, ga funding wallet. To, za mu fara transfer wannan kuɗin zuwa kan funding wallet, sai mu yi withdrawing shi. To, ga wajen alamar transfer nan a nan, sai mu bayan ka taɓa transfer, to ka gani a nan ya sa from spot wallet to funding wallet. Nan ma za ka canja from wallet, funding wallet to spot ne in ka taɓa arrow nan kawai, amma mu spot wallet zuwa funding wallet. Sai mu taɓa kan wannan Bitcoin domin mu canja, mu USDT ne, shine wannan namu, gashi nan ma a nan. Sai mu taɓa kan shi, bayan mun taɓa sai mu sa max domin gaba ɗaya muke so mu tura zuwa funding wallet. Sai mu sa confirm transfer. Bayan mun sa confirm transfer, shikenan, transfer successful. Kun ga yanzu babu dalolin mu a cikin spot wallet, amma muna koma cikin funding wallet, gashi nan ya zo. To, sai yanzu abin da za mu yi, sai mu taɓa kan wajen withdraw, a wajen withdraw nan domin mu taɓa. Sai bayan mun taɓa shi, yanzu bari ya buɗe mana. To, ga dalolin mu nan suna gani shi, ga USDT mu nan $35. To, abu na farko dai bari in gaya muku, idan za ka fara depositing, ka fara trading a cikin wannan MTFE, to ka fara sa $26 shine minimum. Amma in za ka so samu ne ka cika 30 ɗin kawai zai fi. Shine minimum depositing nashi, minimum wannan nashi kenan, trading level level na abu. Level 1 ɗin to $26, amma za ka iya sa $30 domin ya fi daɗi. To, sai mu taɓa kan wannan coins ɗin. Bayan mun taɓa, sai mu taɓa kan send bill crypto network. Bayan mun taɓa, sai mu danna kan wajen address ɗin nan da kuke gani. Wannan wajen address ɗin wannan, sai mu danna domin mu yi pasting wannan wallet address da muka kwafo. Bayan mun yi pasting kamar haka, wajen network da kuke ganin nan, za mu taɓa kan nan wajen. Muna taɓa, ku lura da wajen nan yana da matsala. Wasu in sun je suna zaɓen wani network da ba shi ba. Network da aka ce ma a kowane coins ne za ka tura, ka lura da network nashi. Network da aka ce ma to shine zai taimaka domin ka samu coins naka sai shiga. To, ka gani mun TRC20, wato Tron, kun gani TRC20 ne. To, za mu taɓa kan TRC20. Bayan mun taɓa, sai mu taɓa confirm.
Bayan mun taɓa confirm, yanzu ya riga hau, sai mu zo mu taɓa kan max. Kun ga wajen max nan, domin mu gaba ɗaya za mu yi. Idan kai za ka sa wani adadi ne, ba gaba ɗaya za ka cire ba, za ka rubuta adadin ka. Amma mu gaba ɗaya za mu sa kawai, shi kenan. Yanzu abin da za mu yi a wajen withdraw nan, sai mu sa za su cire charges na $1. To gashi nan kun lura, network fee 1 USDT. A cikin 35 za su ba mu 34 something, kun gan shi a saman nan. Sai mu ƙara confirm domin wannan mun yi withdraw. To yanzu mun yi confirm, za su tura mana message a cikin email ɗinmu domin mu je mu ɗauko wannan code mu sa su tabbatar ya yi confirm na transaction namu. To mu yanzu ashe ma muna da authenticator ne, za mu je cikin authenticator mu ne mu ɗauko code mu zo mu sa nan. To bari in je in ɗauko in sa kuma. Yawwa, yanzu shi kenan mun riga mun sa wannan code ɗin. To kai idan ka yi linking da authenticator ka, ba ruwanka, za ka je ka ɗauko code ne a cikin authenticator. Idan kuma ba ka yi ba, za su tura ma ne dama a cikin email ɗinka. To mu mun riga mun yi successful, ya yi withdraw successful. Yanzu abin da za mu koma cikin wannan MTFE ɗin domin mu gani kuɗin mu ya zo ko bai zo ba. To mu je mu duba. Yanzu mun dawo, za mu koma cikin MTFE. Yanzu haka gashi mun shiga cikin MTFE ɗin mu yanzu. To yanzu kun gani, za mu zo kan profile. Mun shigo cikin profile, za mu zo kan wallet. To muna jira, yanzu kuɗin bai zo ba, yana hanya zuwa. To idan ya zo za mu gan shi a nan. To wannan shine yanda za ka yi ka depositing na kuɗi a cikin wannan MTFE. To abin da za ka yi na gaba kuma wajen yin kunna robot da zai ma aiki. Shi wannan robot ɗin zai ma aiki ne ka dinga samu, zai shiga ma kasuwa ya ma trading. Idan ka samu riba zai cire ma duk daga ƙarfe 7 na yamma zai cire ma wannan riban naka ajiye ma.
Idan za ka fara trading, ƙarfe 7 na safe za ka kunna wannan AI naka, sannan zuwa ƙarfe 7 na dare sai ka je ka kashe shi ba tare da ka sha wahala ba. Kawai kai kunnawa da kashewa ne aiki.
Kuma ko da an samu asara, shi wannan robot ɗin in ya ga an fara samun asara zai cire ma kuɗinka da ka fara ka sa kake trading, ya fita ma daga wannan trading ɗin. Bayan ya fita ma daga trading ɗin, sai ɗan cire wani gas fee, bai wuce 0.0 something ba ne, bara ma ka gane ba idan ba tsayawa kai ka duba ba. Yauwa, to yanzu idan kun lura, kuɗin mu ya shigo dala 34.65. To mun je mun gama, gashi nan ya zo. To abin da za mu yi yanzu, yana wallet, za mu mayar da shi my asset. Kan my asset nan za ka mayar da shi, dole sai ka mayar my asset za ka fara trading. Yanzu mun je my asset, mun ga zero balance. Mun dawo nan kuma ga kuɗin mu. To za mu taɓa kan transfer domin mu tura shi zuwa my asset. Mun gani from wallet to my asset. To haka ne in za ka tura, sai ka taɓa kan wajen USDT ne ka gan shi, sai ka sa maximum gaba ɗaya kenan za ka tura. In ma wani amount ne za ka iya rubuta, sai ka taɓa confirm transfer. Bayan ka taɓa, ga successful transfer yanzu ya tafi. Sai mu dawo back. Mai baya, kun ga my asset namu sun cire gas fee na $1. Kun ga gashi nan muna da 33.64. In mun je wallet babu, amma mun zo nan shi kenan. To idan za ka fara trading yanzu, ka sa kuɗinka, sai ka jira ƙarfe 1 na rana yayi. Kuma suna aiki ne kwana 5. Ranar weekend ba sa aiki, wato Asabar da Lahadi ba sa aiki. Ba zai yi ba a trading ranar kenan. Sai daga Monday zuwa Friday, Litinin zuwa Juma'a kenan za ka iya yin trading. Kar ka je yin trading ka ce ranar Asabar ka shiga za ka yi bai yaƙi, to bai yayi. Sai dai ka jira kawai ranar wannan. Sai dai ka jira ranar wannan ka zo ka yi. Idan za ka fara trading, kun ga ga inda aka sa transaction mode. Wannan transaction mode ɗin za ka taɓa. To kun ga mun taɓa. Za ka zo ka kunna AI naka domin ya fara ma aiki automatically. Wannan robot ɗin zai ma aiki. Sai ka taɓa wajen wannan AI smart transaction. In ka taɓa kan wajen, shine zai ma ya fara ma aiki. Ana kunna taɓa kamar haka, kun ga yana on and off. Yanzu yana kashe kenan. Beginner. Kun gan shi level 1 ɗin kenan. In kun lura, kun ga level 1 up, grade 1, second grade, third grade, ga sunan dai. To sai kai za ka taɓa kan nan ka gani ma, ka ga bayanan su ka gani. Za ka sa dala 26 ne level 1 ɗin za ka fara. To yanzu shi kenan, sai ka zo ka kunna nan domin ya fara ma aiki zuwa ƙarfe wannan za su fara ma aiki. To idan wannan bidiyo ya burge ka, ka danna mun alamar liking da alamar subscribe idan farkon zuwan ka ne. Mu haɗu da ku a wani bidiyon. Za ka iya min magana ta WhatsApp, kuma za ka iya joining na group namu na MTFE domin samun update akan MTFE. Za ka iya joining. Link na ajiye link a ƙarƙashin wannan bidiyon, wato description na wannan bidiyon. Za ka iya samun link na wannan bidiyon nan da muka yi da kai. Mun gode, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.